Aƙalla mutane 15,000 ne za su samu gajiyar Naira 200,000 a jihar Kebbi. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mai ba gwamna shawara ta fannin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki. Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗaɗe ga mutane 15,000 a faɗin jihar. A ƙarƙashin shirin ne kowane wanda ya ci gajiyar zai karɓi Naira 200,000, wanda jimillar kuɗin ya kai kimanin Naira biliyan 3. An dai gudanar da taron a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Comrade Dr. Nasir Idris ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta bayar da goyon baya da fifiko da suka dace domin cimma babban tasiri a manufar shirin. Ya kuma shawarci waɗanda suka ci gajiyar shirin da su sanya kuɗaɗen a cikin sana'o'in samun riba domin dogaro ga kai. Gwamnan ya kuma gargaɗe su da cewa jami'an tantance masu zaman kansu daga Bankin Duniya da kuma ma'aikatan ma'aikatar kasafin kuɗi za su sanya ido sosai kan yadda ake amfani da kuɗaɗen don tabbatar da cewa ba a karkatar da kuɗaɗen zuwa wata hanya ba. Comrade Dr. Nasir Idris ya ƙara gargaɗin jami'an da aka damƙawa kuɗaɗen cewa gwamnatin jihar Kebbi ba za ta amince da karkatar da kuɗaɗen ba face ba da fifiko ga manufar shirin ta ragewa al'ummar jihar raɗaɗin talauci. Ƙauran Gwandu ya kuma yi amfani da wannan damar wajen sanar da mutane cewa ministan noma zai zo jihar Kebbi a ranar Alhamis domin ƙaddamar da rabon injinan ban ruwa masu amfani da hasken rana ga manoman jihar. Ya kuma ce tuni gwamnatinsa ta sayi injinan ban ruwa 10,000 a kan Naira 700,000 kowane.
The Kebbi Cares is a program for results approved by the World Bank to mitigate the impact of COVID-19 crisis on the livelihood of poor individuals, farmers, vulnerable household communities, and the owners of micro and small enterprise. As a response to the hardship inflicted on Kebbi by the COVID-19 pandemic, and in line with the vision of Nigeria to lift 100 million citizens out of poverty in 10 years, the federal government, through the 36 states and the FCT, choose to implement the 2-year emergency response program named Nigeria COVID-19 Recovery and Economic Stimulus, CARES. Kebbi State is implementing the CARES program through three result areas: increase social transfer and basic service and the livelihood support to poor and vulnerable households, increase food security and safe functioning of food supply chains for poor households, and facilitating recovery and enhancing capabilities of medium and small-scale enterprise. Since the inception of the program in 2022, the state government has provided all necessary support to the program, which has translated into the achieving higher results. Inshallah, for the next round of result verification, the state is fully prepared to achieve greater results and earn more money for the state. At this regard, the state government will continue to provide the necessary funding for achieving of results to coordinating unit and delivery platforms. The state will also ensure that welfare of staff is given top priority so that requisite results are obtained at the end of each implementation cycle. I therefore urge the staff of Kebbi State Cares to always put in their best so that Kebbi State will maintain the leading position among the state in implementing program.
A nasa jawabin, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin jihar, Dr. Abba Sani Kalgo, ya ce an shirya shirin ne domin daƙile illar sakamakon annobar cutar mashaƙo COVID-19 ta yi wa al'umma. Kwamishinan ya yi matuƙar godiya ga Gwamna Nasir Idris bisa irin kyautatawa da tausayi da kuma goyon bayansa ga shirin na Kebbi Cares.
Your Excellency, it is just over 4 years when the world woke up to the scourge of the COVID-19 pandemic. One of the most impacted sectors was the economy. The world shut down economic activities just as road and air travels were completely stopped. In Kebbi, we were lucky that the loss of life was not as much as other states of the Federation. But the economic impact of the pandemic is something that has lingered with us for a very long time. The impact of the pandemic on food production and food inflation is something we still live with.
In the same vein, many businesses are struggling to recover from the hangover of the pandemic. It is in light of this that the CARES program was conceived to intervene in areas of food security and production, support for small businesses, as well as social support for the poor and the vulnerable of our society.
Ke gani ko? Wanga kati akwai 200,000 a cikin shi. Gwamnati ƙarƙashin Kebbi Cares an zaɓo ki, an baki, za a baki 200,000 yau ɗin. Kasuwancin da kike, ki je ki ƙara ciki. In kuma baki da kasuwanci, ki fara, ba saboda komai, don ki tsaya ga ƙafafunki. In kina da ɗiya, ki samu damar da za ki riƙe ɗiyanki. Ke ji ko? To, gashi, Allah ya saka da alheri. Wannan kati akwai naira 200,000 a ciki. Kuma ka san 200,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kasuwancin da kake yi, ka ƙara jari ciki. In kuma ba ka fara kasuwanci yanzu, sai ka fara. Wannan 200 zai taimake ka domin ka tsaya da ƙafafunka. Ba ƙaramin dama ce ka samu ba, cikin 'yan jiha kusan miliyan 6 an zaɓo ka, kana cikin wanda za su samu wannan kuɗin. To, muna maka fata alheri.
Ni sunan?
Zainab Hayatuddin.
A wani sana'a kike yi ko yanzu za ki fara?
Dama ina sana'an snacks da kayan beads haka.
To, wannan tallafin da aka baki na 200,000, ya kike ganin zai taimaka miki?
Gaskiya zan ƙara da sana'ata da nike, kuma zan samu sababbin sana'o'i in ƙara yi.
To, wani godiya za ki yi wa gwamnatin jiha?
To, babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri sosai, kuma mun ji daɗi sosai da ya taimaka mana da wannan tallafin.
To, wani tabbaci za ki ba su a cewa za ki amfani da waɗannan kuɗin yadda ya kamata?
Insha Allahu, dama ina da buƙace da su, kuma yanzu gashi na samu, don haka ba abin da zai sa in yi amfani da su ta hanyar da bai kamata ba. Zan sa su cikin sana'o'ina saboda in ci gaba da sana'o'ina, in taimaka ma uwayena da ƙannena.
Ina sana'ar ɗinki, ina sana'ar snacks.
A can baya kamin a baki wa'annan kuɗaɗe, ko akwai ɗan ƙalubale da kike samu?
Gaskiya ina samun ƙalubale saboda rashin isasshen kuɗin da za su samu in yi jallin da za ni sayan kaya. Ba ni da su gaskiya, amma yanzu alhamdulillah, mai girma gwamna ya ba mu. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya gama da rayuwa ya ƙarshe mai kyau. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah na yi alƙawarin wa'annan kuɗin da ya ba mu za mu sa su mu yi jalli da suwa. In Allah ya yarda, nan da watanni kaɗan na yi alƙawarin za a samu riba sosai, zan taimaka ma 'yan uwana da uwayena da kullum musu Allah duka insha Allah.
Na Ibrahim Sani.
Wace sana'a kake yi?
Trader.
Trader. To, wa'annan kuɗin da aka baka, ya za ka ga taimakon da za su iya maka?
Gaskiya za su yi taimako ƙwarai da gaske, saboda idan Allah ya sama albarka da sana'ar da an ka baka, kawai ka gode ma Allah. Kuma Allah ya so, za mu yi ƙoƙari mu ga mun riƙe su sun zama kare a garin. Allah Ubangiji ya saka mu gida gwamna da alheri.
Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da kakakin majalisar dokokin jihar, Right Honorable Usman Muhammad Ankwai, babban alƙalin alƙalan jihar, Mai Shari'a Umar Abubakar, Grand Kadi Sadiq Usman Muktar, sakataren gwamnatin jihar Alhaji Yakubu Bala Tafida, shugaban ma'aikata Alhaji Sufiyanu Garba Bena, sauran kwamishinoni da kuma masu ba da shawara na musamman. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.